Banda kawai wato ganin damar Allah, a ce mulkin soja ne yake mulki, amma kowa yana nan saboda dai Allah ya sa wato waɗannan sojojin sun bambanta da sojoji da yawa ta ɓangarori da yawa. Amma in banda haka nan, kai da kanka, to me yasa ma munafukan duniya suke ta cewa mulkin soja na kama karya? Ai yanzu an gani na kama karya ne. Da haka wannan ma kadai aya ce Allah ya nuna ma sauran munafukan duniya cewa babu kama karya. Kowa ma an bar shi yayi bubbutan shi, yayi maganar shi, kai munafucin ka, kai kulle kullen ka, oho. Kowa yana ganin ka tambaɗaɗɗe, hallakakke, wulakantacce cikin al'umma. Da ka zo kana bubbutai, kana faɗin aibobi, wallahi duk mai hankali kamar ka huddo kanka ne, ga wani tiƙeƙen munafuki daga cikin munafukan baya wanda suka noke, ga guda ya ɗago kanshi. Haka nan ne kake nihi yau ƙarya kake a cikin Nijar, ka dawo kana cewa a ai ba a yi kaza ba can baya, yanzu a dawo kan da ƙarya kake yi. Saboda haka muna fatan Ubangiji Allah ta'ala ya ƙara taimakon ƙasar mu ta Nijar. Duk abin da zai zamo alheri, mu ba mu sani ba, Allah shi ya sani. Duk abin da zai zamo alheri wanda Allah ya san alheri, muna roƙon shi Allah ya tabbatar mu da shi a ƙasar mu. Duk abin da zai zama sharri da matsala, Ubangiji Allah ya mu magani shi. Duk wanda zai yi maganganu ko ya yi tsari ko hulɗa ko ya je ya tsaro ya shiryo makirci ga wannan ƙasar ko ya shiryo wato cuta da yaudara da ha'inci, ya Allah ta'ala, mun damƙa shi ga hannunka, kai man magani shi. Ya Allah ta'ala, kakka ba azzalumai dama su cutar da bayan Allah a cikin ƙasar mu. Masu ƙoƙarin tada da rantsi, Allah ta'ala ka man maganin su. A can baya da in an yi zalunci a ƙasar Nijar, kiran na waje ake su zo a kama a can. To yanzu kuma babu na wajen, duk wani azzalumi na waje an ɗinke ƙofa gare shi. To mu kaddara ma yanzu ana nan ana zalunci, cikin ɗayan biyu ne ko? Ko dai za a yi zaluncin ne saboda ci gaban ita ƙasai da kanta, ko kuma za a yi zalunci saboda su karan kansu ba don kowa ba. Ai dama dama da baki kirin gara baki baki, su yi zaluncin saboda su kaɗai, su karan kansu ci, wallahi mun yi gamsuwa da wannan akan a ce an zalunce mu bayan kai ka ci kayan nan kuma ka ja wasu kuraye na waje su ma su zo su ci. Saboda haka kowa ya san yanzu cikin tafiyar da tsarin mulkin ƙasar nan babu hannun wasu ƙattai na waje, babu hannun wasu azzalumai na waje. Kenan idan ma cutar ce da handamai, to yamu yamu ne baƙaƙe, wannan ya fi sauƙi kuma ya fi nuna akwai ɗan dama dama ga tunaninmu. Amma wani irin kallo su wancan manyan azzaluman za su ma ƙwaƙwalan baƙaƙe a lokacin da suka ga baƙin kure a cikin baƙaƙe, shi zai zo ya jawo jajayen kuraye ko fararen kuraye ko canwayen kuraye su zo tare da shi a canja sauran baƙaƙen ɗan uwan shi, a zalunce su, a cuce su, a yi rawa yadda ake so, a sakata a wala, sannan a tai ana kuma Allah saka muku da alheri, sai da ku muke rayuwa. Wani irin hankali za su fassarawa gare mu a daidai lokaci? Don haka ko da yanzu ka ce an yi zalunci, mu dai mun tabbatar da wallahi ba dai irin na baya ba ne. Saboda haka muna fatan Ubangiji Allah ta'ala ya ƙara fahimtar da mu daidai, kuma Allah ta'ala ya ɗora mu akan daidai. Ƴan uwanmu musulmai wanda suke cikin ƙangi na matsaci ko kuma cututtuka, masu bara addu'o'i na alkhairi, Allah ta'ala ka yaye masu, ka sauƙaƙa masu, ka tausaya masu, ka agaza masu. Ƴan uwanmu wanda suke bara addu'o'i akan manufofinsu na alheri, Allah biya mun bukatocinmu na alheri baki ɗaya.